Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin sabon darasinmu na yau, shine yadda za mu kawo muku bayani akan yadda za ku cike complaint form na Nigerian Youth Investment Fund. To, da farko dai, da Allah muna roƙon ku ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking, sannan kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing zuwa ga abokan arziki wanda kuke WhatsApp da su ko Facebook. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, yadda form ɗin yake shine gashi kamar haka. Dan buɗe shi, za mu ɗora muku shi akan description namu yanda za ku ma ku samu dama ku cike. Shine misali description gashi can, in ka shiga YouTube channel namu za ka danna wancan arrow ɗin, ga wani waje can arrow ɗin nan ya kalli gun, ga wani ɗan ɗigo na a gun, to nan za ka danna zai buɗe maka. In ya buɗe maka za ka ga link ɗin da bulun rubutu kamar haka, gashi nan. To, da farko dai in ya buɗe maka za ka danna link ɗin kamar haka, gashi nan na shiga ya buɗe, yana buɗewa gashi nan an rubuta maka NYF information form. This form is designed to provide a necessary information on the Nigerian Youth Investment Fund, NYIF. If you need information or clearance regarding the fund, kindly fill the form below. To, gashi nan dai bayanin da suke a nan shine in dai ka san kana da wani abu ko kuma kana da wani gyara wanda kai kake da buƙatar a gyara ma wajen, to sai ka ƙoƙari ka cike wannan form ɗin. Su kuma insha Allahu on 24 hours za su yi ƙoƙari su ga sun gyara maka. Especially wanda suke ta complain akan an tura musu da saƙo a email amma kuma ya ƙi ya yi verifying. To, in Allah da in ka cike wannan form ɗin za ka samu wannan nasarar da za su turo maka da ba ma su turo maka ba, in dai kai 24 hours ka je ka gwada, in Allah yadda za ka ga ya yi maka verifying. To, amma dai sun ce gashi can ka tabbatar abin da aka sa shi ka duk wani abu da ka cike nan ka tabbatar ka cike a cikin NYF naka, Nigerian Youth Investment Fund ɗin kenan. To, kamar sunan kamfanin da ka sa da sunan da yake jikin ka, a misali da sunan da yake jikin BVN ɗinka da number waya da take jikin BVN ɗinka, gashi nan dai yanda dai ka sani dai a wancan form ɗin, gashi nan da email ɗin da ka cike da shi. Sai kuma nan area in need of clarification, nan kuma an ce ka faɗi area da za a yi maka gyaran a kai. Kamar misali ka cike da CAC ɗinka ne a ɓangaren cikewa ka samu matsala, ko wajen shigar da wani nambobi naka ne to ka samu matsala, sai ka ƙoƙari ka rubuta su a nan, sai ka rubuta complaint ɗin a nan dai abin da kake da matsala da shi. To, insha Allahu za su gyara maka on 24 hours. Sannan ka gama yi sai kai submitting. Da Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking, sannan kuma da Allah a yi ƙoƙari dai kamar yadda muka faɗa farko. Sannan in dai ka san wannan ne sabon zuwan ka wannan YouTube channel namu, da Allah a yi ƙoƙari a yi subscribing, sannan a yi share zuwa ga abokanan arziki su ma su gani su ƙaru. Mun gode.